Arne, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ki daina sa hannunki a jikina, na tsani hakan. Come on girl. Ya faɗa ya juya mata baya ya ci gaba da abinsa da Zaffar. Kallon ƙawayenta ta sun yi kicin-kicin suna mata dariya ƙasa-ƙasa. Nan ta hantsile ta bar wajen da gudu. Ko kallonta bai yi ba ballantana ya san me take ciki. Kamil, me yasa kake wa Siyama haka ne wai? Look Zaffar, yarinyar ta gama fitar min a rai ne. Ta takura min, ko yawo ba ta bari ya wuce min fa. Thank God. Zan bar school ɗin yau. Dariya Zaffar ya yi. Hmm, ƙarya dai ba kyau. Ina jin ka ranar kana wa Faryal alƙawarin ba za ka sake kula Siyama ba. Dan sosa kai Kamil ya yi ya ce, to gulma kenan. She is my sis, I anything for her. Besides ni fa ba son Siyaman nan nake ba. Uhum. Ni dai ba zan ce komai ba. What? Me kake nufi Zaffar? Allah ba komai. She is your sis, ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. To ya isa haka. Mu je ma na duba ta, na san tana can tana ciye-ciye. Tom mu je. Maraice masa ta yi a garden suna zaune. Yaya Kamil, ni kaɗai zan na zuwa makaranta kenan? I'm missing you already. Ware idonsa ya ce, missing me? Bayan gidanmu ɗaya ko? Banda kula wasu banda kuma faɗa da kowa. No Yaya Kamil. Just tell me ba ka son na taɓa maka Siyama. Oh gosh. Haba, ba ki yarda da ni ba ne? Na yarda da kai, ta faɗa tana murmushi. Mai yasa kike murmushi? Ai ji ne ka ce mani Angle. Yau na tashi daga little sis ɗin ne? Dariya ta basa. A ransa ya ce, to bari in tsokane ta. Dama baki san meaning ɗin sunanki ba kenan? Ni dai na san sunanki na kira Faryal yana nufin Angle. Oh, ta faɗa tana miƙewa. Ni barci zan je. To good night Faryal sis. Ɗan hararsa sai ta wuce. Ni ba zan amsa ba. To shi kenan, good night Angle. Ai kuwa daɗi ya lulluɓe ta. Da sauri ta ce, good night bro. Tana ƙyalƙyala dariya. Kallonta yake yi har ta ƙule kafin shi ma ya nufi ɗakinsa. Bayan sallah da sati 2, har su Faryal ana shirin komawa hutun JSSCE. Kafin nan Siyama ta sha zuwa gidansu ya fi abin da ya fi, duk da ma wata rana sai dai su yi hirarsu da Zaffar, amma ba shi zai hana ta sake dawowa ba. Ta saba da Zaffar kuwa, domin shi ne kullum cikin bata baki idan Kamil ya mata wani abun. Ga shi tun da Hajiya Mariya ta ji labarin abin da ke kawo ta kuma ta san waye ubanta, hankalinta ya yi matuƙar tashi don baƙin ciki, amma ba ta nuna ba, in ban da ma jan Siyama da take yi a jikinta. Hakan kuwa ba ƙaramin sosawa Faryal rai yake yi ba, sam a duniya ba wanda ta tsana kamar Siyama. Bayan sati 2, Faryal ta koma school, amma har yanzu ba abin da take haɗa ta da Kamil, wasan ɓoye ne ma a tsakaninsu, sam ba ta bari su haɗu, ballantana su shirya. A school kuma in ban da wutar gaba ba abin da ke huruwa tsakaninta da Siyama, barin ma Siyama da duk ta bi ta haɗa mata tana jin haushin wulaƙancin da Faryal yake ma yayanta Khalid. Kuma ta ɗauka ita ce kawai silar da Kamil ya ce ba ya son ta. Bayan isha'i kowa ya hallara a falon Alhaji Abdallah. Nan ya buɗe maganarsa da ɗan ƙaramin wa'azantarwa kafin ya fito da envelope guda biyu daga briefcase ɗinsa. Zaffar ya fara miƙawa. Wannan admission ɗinka ne da visa, komai da komai na ciki. Yacce kake so, England ka ce ai ko? Da murna ya amsa, "I Abba." To ga shi, shekara 6 program ne tare da masters degree, 6 months, fannin petrochemical engineering. Gaba ɗaya falon ya ɗauka da masha Allah. Nan kowa ya bayyana farin cikinsa ma Zaffar, sannan aka gode wa Alhaji. Yauwa, saura kai Kamil, ga naka, Germany ko? A hankali ya gyaɗa kansa alamar e. To kai ma ga shi, same thing, 6 years program da 6 month masters degree a fannin web design and computer engineering. Amma tafiyar ku zai kai next week bayan an kammala walimar saukar ku. Nan ma fa waje ya ruɗe da kabbara. Fuskar su cike da farin ciki da murna. Godiya aka dinga yi wa Alhaji ranar har sanda ya gaji ya ba su waje. Hajiya Mariya da duk dama abun ba har cikin ranta ba ne, amma ba yacce ta iya, haka ta bi su da murmushi ita ma. Faryal kuwa Muzaffar kawai ta yi wa murna, ko kula inda yake ba ta yi ba ballantana ta kalle su ta ce wani abu, duk da bai ji daɗin hakan a ransa ba. Ya so a ce Faryal ɗinsa ita ce na farkon taya shi murna, personally, kafin wasu daga waje. Ringing ɗin wayarsa ce ta dakatar da shi. Jabir, ya aka yi? Yanzun nake shirin kiran ka. To ga shi ni na kira ka, na Siyama ruwa sai an tace. Tsaki Kamil ya ja, to za ka Ɓata min yanayina kenan. Kai Jabir, dama haka kake? Oh really? To fara faɗa min naka kafin na gaya maka nawa albishir ɗin. Tab, kai dai ka fara, ina jin ka. Anyways na samu fa. And guess what? I'm going to Germany. Don Allah? Cikin farin ciki Kamil ya tambaya. Ni ma fa nan zan je. Ai kuwa dariya suka kwashe da shi dukkansu. Mutumina, an sake haɗa mu. Eh, amma ai ni medicine zan yi. Kai fa? Na san kwamfuta za ka yi. Ai mayen danne-danne. Dariya Kamil ya ce, "Of course, faɗa da ƙarfi." Dan hirarsu suka yi inda Kamil ya ɗan gaya masa abin da ke faruwa tsakaninsa da Siyama da Faryal. Ka san meye Kamil? Ka bari in na zo ranar saukar ku za mu yi maganan kawai. Nan suka yi sallama. Kwanciya ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Wayarsa ya ɗauko daga inda ya jefa. Text ya sake tura mata kamar yacce ya saba, amma still shiru, bata bashi amsa ba. Haka ya yi ta juyi, daga bisani ya yi wanka ya kunna karatun Alƙur'aninsa yana bi har barci ya fara zuwar masa. Zuciyar shi na bala'in son ta ko ta mai reply, amma ina, ta ƙudura a ranta sai ya ɗanɗana abin da take ji in ta gansa da Siyama. Writing pad kawai take yankawa tana rubutu tana zubawa cikin durowarta. Ana sauran kwana 3 walimar su Zaffar. Hango ta yi a ƙasa tana zabga kuka ta riƙe cikinta. Da yake ƙofar ɗakinta a buɗe yake, yana ganin abin da take yi a yayin da yake shirin saukowa zai je wajen Zaffar. Ganin kukan da take yi tana rolling ya sa shi dole ya shiga ɗakin nata. Ƙoƙarin ɗaga ta yayi ya ce, "Faryal, me ya same ki?" Da kamar ba za ta amsa ba ta ce, "Cikina ne yake yi min ciwo." A take ya fahimci menstrual pain ne yake damunta, nan ya ce, "Ina maganinki?" Ɗan ɗago kai tai ta kalle sa alamar ya aka yi ya gano ta. Murɗa mata cikin ya sake yi, ai ba shiri ta nuna masa durowan da yake. Hankalinsa duk a tashe yake, cikin hanzari ya sa hannu ya ɗauko inda waɗannan writing pad ɗinta suka zubo ƙasa. Miƙa mata yayi ya bata ruwa, sannan ya juya da niyyar tattara mata writing pad ɗin. Abin da ya gani ne ya sa shi tsayawa cak. Da sauri ya ɗauka ɗaya daga cikinsu inda ya ga an rubuta, "A day without you is like a day without me. I lose my smile since the day I last see yours. I guess I'm not 100% living if I'm not being honest with you. I love you, Yaya Kamil. I can't live without you, my Nurul Qalb." Wani sanyi ne ke ratsa shi har cikin zuciyar shi. Ku yi haƙuri, mura nake yi. Da sauri ya sake ɗaukar wani zai karanta, har ya fara ganin "You are the burning flame." Cak ya ji an ƙwace, a fusace ta fara. "Wai me haka Yaya Kamil, me yasa za ka kallar min abuna?" Faryal, ni ba na son na ji komai daga bakinka. Just leave me alone and thanks for lying to me about Siyama. Oh my goodness. Faryal, what is wrong with you? Everything, ta faɗa a fusace. Ni ka fice min a ɗaki, ka je can ɗakin ka da 'yan matanka suke zuwa. Get out, ta faɗa masa har tana bari hawaye tam a fuskarta. Wani sassanyen kallo ya bi ta da shi mai ɗauke da saƙo kala-kala. Sannan shi ya sa kansa ya fice bai ce mata uffam ba. Ranar Juma'a da safe, wani makeken fili aka yi decorating a ɗaya daga cikin gidajen Alhaji Abdallah da ke garin Abuja. Hidima aka yi sosai. Walima ta ci sunanta walima. Mutane an ci an sha, masha Allah sai godiya. Dukkansu sun yi kyau sosai, don kuwa tsadaddan fararen yadi aka yi musu ɗinkin babbar riga tabarkalla. Da yake siffarsu kusan iri ɗaya ne, ba za ka bambance waye ba ɗan gidan ba a cikinsu. Sai dai duk da kyawun Zaffar a bayan Kamil yake. Hasali ma yana ɗaya daga cikin abin da yake daɗa hura wutar ƙiyayya a zuciyar Hajiya Mariya tun da ta fara ganin sa a asibiti. Shi ma fari ne amma Arabian milk, yana da bold eyes ɗinsa, ga wani saje da ya fara shatin kwanciya a fuskarsa, yana da dogon hanci da fararen haƙora, ga sumar kanshi baƙi ne wuluk barakallah. Faryal ma cikin farin hijabin ta fito, ji take yi kamar ba za ta iya daurewa ba ta ma Kamil magana ba, don kuwa tun da ya bar ta a ɗaki take faman jin haushin kanta akan abin da ta yi masa. Shi ma tun daga ranar ya fita hanyarta, baya ce mata uffam. Gani tai sun fice da abokinsa Jabir, haka kawai ranta ya hau ƙuna, ji ta kamar ta yi tsuntsu ta bi su. Can dai haka ta miƙe ta samu Zaffar da ke famar waya da Siyama sai dariya suke yi, kai ka ce masoya ne. Ina zuwa Siyama, ban mintuna 2. No Zaffar, ta ce cikin shagwaɓa.
Tsaki Faryal take ja a gefe tana kallon sa da yake famar lallaɓa Siyama. "Ok fine, na ji, idan ban kira after 3 minutes ba zan zo ɗin, shikenan?" "Yes," ta faɗa tana dariya. "I'm here, sarkin fushi," ya faɗa yana kallon Faryal da ta tamke fuskarta. "Ni wallahi ka bani haushi ma Yaya Zafar, na fasa magana," ta faɗa tana juyawa za ta bar wajen. Tsayawa ya yi yana roƙonta haka fir ta ƙi. Can bayan kamar mintuna 10 sai gashi ya fito shi ma zai fita. Ai ita ma da gudu ta zo ta daburce masa akan sai ta bi sa duk inda zai je. A tunaninta gurin su Kamil da Jabir zai je. Don ko ta ƙudura a ranta sai ta ga inda ya je. Hanyar wata Villa Garden ta ga ya kama, nan ta fara cewa, "Ni ka sauke ni." Hararar ta yayi ya ce, "Ai baki isa ba, tun da kika fito sai mun ƙarasa." "Ai ba ni na kira ki ba." Parking yayi suka fito. Nan ta je gefen wani two sideways chair ta zauna. Muryar da take ji ne ya sa gabanta dukan tara-tara. Ɗan kasa kunnenta ta yi ta ji ana cewa, "Ba komai Kamil, na yafe maka." Bata bari an ƙarasa maganar ba ta sa kanta cikin wajen. Ai ko ido huɗu suka yi da Kamil. Ƙafar ta kasa ɗaukar ta. Da sauri ta yi gaining balance ta fice wajen tana kuka. Ko jiran Zafar ba ta yi ba. Ta tsare adaidaita ta tafi. Dariya Siyama ta kwashe da shi. "Aikin banza, to na bar mata kai, sai ta dafa ta cinye," ta faɗa tana ƙarawa gaba. "Kamil, dama kuna nan?" "Eh wallahi, mun zo da Jabir, kai ne ka zo tare da Faryal." "Oh gosh, ni har na manta fa, fitinan ta wai sai ta biyo ni. Kun haɗu ne?" "Eh, amma na ga ta koma." "Oh, ƙyale ta, bata da aiki. Na ga kwana biyun nan wani rigima take ji da shi." "To ya isa kuma oga. Ka ƙyale min sista ta ta sakata ta wala." Dariya Zaffar ya fashe da shi. "Kwa ji da shi ai. Kwana ɗaya tal ya rage maka. Ga shi ba zuwa hutu." Tamke fuskarsa ya yi shi kam. A yayin da Zaffar da Jabir suka sa shi a gaba da tsokana. Fitowar Siyama ne ya sa shi miƙewa. "To mu za mu tafi," Kamil ya ce. "Ok to, ba komai. Na gode Amur," ta faɗa da ɗan murmushi. Da ka ganta ka san ba ƙalau take ji ba. Nan Jabir da Kamil suka nufi hanyar gida. Suka bar Zaffar tare da Siyama. "Hi, are you alright? Kin san masoyinki zai zo shine kuma kika tambaye ni na zo?" Ya faɗa cikin tsokana. "Just stop it Zaffar," ta faɗa hawaye na neman ƙwace mata. "Subhanallah Siyama, daga wasa?" "No, ba haka ba ne Zaffar. Zuciyata ce ta kasa haƙuri kawai. Duk farin ciki ya lulluɓe ni. Lokacin da muka yi waya da Jabir ya faɗa min da Kamil za mu haɗu. But guess what? Kamil haƙuri kawai ya bani," ta faɗa tana fashewa da kuka. "Yi haƙuri Siyama. Come on, ki daina kuka mana. Za ki yi zazzaɓi fa." "Na haƙura Zaffar. Dole na ƙyale shi, Kamil baya so na." "No matter what," ta faɗa tana share hawayenta. Ta ce, "I'm going to move on." Da sauri Zaffar ya riƙe hannunta ya ce, "Yes Siyama, move on. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a rayuwarki. Kin ga you are still young fa. Kina da lokacin da za ki zaɓi koma waye kike so a rayuwarki." "Na gode Zaffar. I really appreciate. Just promise me ba za ka ƙyale ni ba. Kai kaɗai ne kake fahimta na. I don't want to lose you too." "I promise Siyama. Just chill. Kin ga, tashi ma mu tafi game resort ki manta da komai." Murmushi ta sake ta ce, "Cool, good." Nan suka shiga karaɗe gari, inda Zaffar ya yi iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da Siyama ta manta komai a ranar. An kammala komai, kowa ya shirya an fito. Duk nasihar da za a yi musu an kammala. Faryal da ta ƙi fitowa a ɗakinta in banda kuka ba abin da take. Yau ne asalin take jin zafin rabuwa da su, ga kuma tsananin abin da take ji a kan Kamil. Da ƙyar sanda Abba ya sa baki kafin ta tsagaita kukan nata aka nufi airport. Maganar da suka yi da Zaffar ne ke dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Wani haushin kanta take ji, domin tun da Zaffar ya sanar da ita asalin labarin abin da ya faru tsakanin Kamil da Siyama, take jin bata masa adalci ba, musamman ma kwana biyun nan da yake binta don su sasanta. Ba abin da bata yi mishi ba na ɓacin rai. Zaune yake a waiting area shi da Abba, suna magana. Gaba ɗaya idonsa ya sauya kala, alamar maganar da suke yi da Abban ya taɓa shi sosai. Rungume su Abba yayi yana daɗa yi masa nasiha, a yayin da Kamil ya fara zub da hawaye sosai.
Domin kuwa har cikin ransa yake jin matuƙar ƙauna da son Abba na ratsa shi, tamkar da mahaifi in ka ga yanayin su. Jin announcement da aka fara yi ma fasinja ya sa suka miƙe, da ƙyar aka raba Hajiya Mariya da Zafar. Faryal kam ba a magana, don idanuwanta sun yi ja har sun gaji, sai jiri ma da ke ɗibar ta a hankali. Ga shi ko magana bai mata ba ballantana ta ba shi haƙuri, kamar yacce ta yi niyya. Nan suka wuce su biyu zuwa seat ɗinsu, domin kuwa a Dubai za su sauka, daga nan kowa ya wuce ƙasar da za shi.